أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mana lokaci mai tarin albarka. Yau Litinin 10 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Disamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim al-Jawziya ya rubuta. To a jiya karatun da muka so yi, bayan bayanai da muka ɗan taɓo na baya, mun zo inda ake ce ma wato shirka, shirka ta ɓangaren ibada, ibada wacce Allah ya halicce mu domin mu tsare ta. Allah ya ce dalilin da yasa ya halicci halittu, ibada yake buƙata su yi mishi. Shi yasa ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. A cikin suratul Zariyat aya ta 56, Allah madaukakin sarki ya ce bai halicci aljanu da mutane domin wata manufa ba, sai domin manufar su yi mishi ibada. Ibada kuwa abu ne da ya shafi abubuwan da ake yin su da gaɓoɓi da kuma abubuwan da ake yin su, wato ake furta su da baki, ake aikata su da gaɓoɓi, da kuma abubuwan da sun ƙunshi wato yarda, abubuwan da ya tabbata a ƙudirce, a yarda da su, kuma aiki ya gudana akan wannan yarda. Wannan shine abin da ake nufi da wato ibada. To Allah ya halicce mu don yin ibada. Ibada ya ƙunshi mu Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. Ɗa'a shine duk abin da Allah ya yi umarni mu aikata gwargwadon iko, abin da kuma ya hana mu mu hannu. Wannan shi ake nufi da ɗa'a. Ibada kuma ya ƙunshi abin da ake ce ma addu'a. Addu'a shine kenan duk abin da mutum zai yi ya ƙunshi abin da ake ce ma addu'a. Ya ƙunshi wato addu'a shine kira. Kenan idan mutum ya tashi kira, kada ya kira wani Allah. Ibada ya ƙunshi abin da ake ce ma neman taimako. Idan mutum ya tashi neman taimako, kada ya nemi taimako a wurin wani Allah, ko neman agaji, kada ya nemi agaji a wurin wani Allah. Abin duk da nake nufi da wannan, idan mutum zai yi kira, kada ya kira matattu. Idan mutum zai yi kira domin a yi mai taimako, ko domin a yi mai agaji, ko domin a yaye mai wata damuwa, to wanda zai kira ya zamanto cewa wannan abun yana daga cikin abun da Allah ya ƙaddarta cewa mutane suna iya yi, suna iya yin wannan taimakon, suna iya yin wannan agajin, suna iya yin wannan ɗaukin, da kuma sharaɗin cewa wanda za a kira yana nan, yana ji, yana da ikon yayin, zai iya. Shine abin da ake nufi. Amma abin da mutane ba sa iya yi, Allah ne kaɗai ke iya yi, to ba a kiran wani Allah domin ya yi. Shine idan an kira wani Allah, an wofintar da Allah kenan. Abin da Allah kaɗai ke iya yi, sai aka wa Allah kishiya, cewa ba a buƙatar ka ya Allah, amma ga wani ka shi zai yi. Koko wasu sai suka laɓe da cewa a'a, Allah ne zai yi, amma su wa'annan za mu kira su domin in mun kira su Allah zai ji daɗi sai ya zo ya yi. To kaga kenan sun haɗa Allah da wani wajen yin ibada, an kira wani Allah tare da Allah. To wannan shi ake nufi da wato tsantsan shirka, wanda aka aiko manzanni don su hana, don su ɗora mutane akan ‘yanci. ‘Yanci shine yi ma Allah ibada shi kaɗai. Da zaran baka wa Allah ibada, kana kiran wani Allah don yayi, baka da ‘yanci, ka zama ba cikakke ba, ka zama mara ‘yanci. Allah shi kuma ya yi mutane da cikar ‘yanci. To cikar ‘yanci shine yi ma Allah ibada, domin zai tabbatar ma ka kuɓuta a duniya, za ka kuɓuta bayan mutuwa, rayuwar da za a yi hayatul barzakh, za kuma ka kuɓuta a gobe kiyama, a inda za a yi rayuwa ta har abada. To.
Wannan shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu baki ɗaya. To wannan muna nufin kenan shirka ta irin wanda ya sanya wani abin bauta daban tare da Allah, kaman wajen wato kira, kaman wajen neman taimako, kaman wajen neman agaji, shine addu'a wal isti'ana wal istighasa, da kuma abin da ya shafi neman tsari, neman kwaɗayin a baka, ko neman wato a yaye maka wata damuwa da ta dame ka wacce ka rasa yadda za ka yi da ita. To da zaran mutum ya samu kanshi a cikin ɗaya daga cikin irin wannan halin, to ya tuna Allah, ya kyautata aikin shi, ya tuba zuwa ga Allah, ya kuma dinga yawan ambatan Allah, ya nace wajen addu'a da kiran Allah. To in mutum ya yi haka ya yi tauhidi. Amma wajen addu'a sai mutum ya kira wani Allah, ko ya kira, ko wajen neman agaji ya nemi agajin wani Allah, ko wajen neman taimako ya nemi taimakon wani Allah, ko wajen a tsare shi ya nemi wani Allah ya tsare shi, to shine ake cewa ya yi shirka. Idan an ce wani Allah, ba sai lallai gumaka ba, da masu bautan gumaka, da masu bautan shaidanu, da masu bautan annabawa, da masu bautan mala'iku, da masu bautan abubuwan sama na da sauran halittu, duka a wurin Allah sunansu mushrikai, kuma duka a gobe kiyama za su dawwama cikin wuta, ko ba su kuɓuta ba a duniya, ba su kuɓuta ba bayan mutuwa, kuma ba za su kuɓuta ba a gobe kiyama. Sannan kuma dan dandazon jama'ar da ke tare da su, in yawa ne an kai China, in yawa ne an kai India, to duk wannan abun na yawa na ana kan ɓanna bai da tasiri. In har haka ne kake faɗi, akwai annabin da aka aiko shi ba wanda ya bi shi, shi kaɗai ne. Matar shi ma bata bi shi ba, ɗan shi ma bai bi shi ba, ƴan uwan shi na jini ba su bi shi ba, mutanen kuma da aka aiko shi zuwa gare su duk ba su yi imani da shi ba, kuma bai daina kira ba sai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke shi, sannan ya daina kira. Saboda haka shi shi kaɗai zai tafi wurin Allah kuma ya tabbatar da ya isar da sako. To ashe ba asawad ne, wato dandazon jama'a shine abin kallo ba. Samun dandazon jama'a wannan albarka ne da Allah ya zaɓi wasu ya yi musu a cikin bayan Allah na gari. Kaman Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wasu annabawa da ya tara musu mabiya a ciki, kaman Annabi Musa. Dan manzon Allah har sai da ya ga jama'ar da ke tare da Annabi Musa, sai da cewa al'ummar shi ce ma, sai Allah ya yi mai albarka ya sanya shi ke da yawan mabiya fiye da dukkan al'ummomi da suka gabata. To wannan tagwama shine da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa annabi, domin Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abubuwan da bai yi manzannin da suka gabace shi ba, irin kafa daula, irin wato addinin shi inda zai shiga ko ina, kuma kiran shi zuwa ga dukkan kowa da komai da kowa ne na kiran shi. To wannan wani abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi ga wanda ya so da ya yi musu. To a ƙarƙashin haka ne sai muke cewa to shi irin wa'annan shirkar, kaga duk da cewa shi wanda ya irin wannan shirkan ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki wani abun bauta na daban, amma shi bai ce ya kore sunan Allah ba, bai ce ya wofintar da sufofin Allah ba, ya ce ya yarda da duk aikin da Allah ke yi, halitta, mallaka halittan, sarrafa halittun baki ɗaya, duk ya yarda da wannan. To kaga wannan daidai yake da irin shirkan da nasara ke yi a tsakaninsu da Allah, ta wajen zaka ji suna "Jesus is Lord". In suna cikin firgici su kira sunan Jesus, in sun samu wani abun jin daɗi su kira sunan Jesus, da dai sauran ire-irensu, wanda suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki na ukun uku, wato suka ce shi Almasihu Allah, suka ce mahaifiyar shi Allah. Haka nan kuma yana daga cikin irin wannan shirka irin ta majusawa. Majusawa su ne arna masu bauta wuta ko masu bautan wani abin can na daban, su ake ce musu almajus, ta inda su suna jingina abubuwan da suke na alheri da suka faru sai su ce wannan haske ne ya kawo haka, abubuwan da suka faru na sharri sai su ce wannan duhu ne. Ma'ana kenan su a wurin su abubuwan bauta biyu ne, akwai abin bauta na haske, akwai abin bauta na sharri. Abin bauta ɓangaren haske shi ke samar da alheri, abin bauta kuma ɓangaren duhu shi ke samar da sharri. Saboda haka duk sun jingina da nan. To sai kuma shirkan wayan da ake ce musu alƙadariya, wanda suke cewa duk wani bi annal hayawana bin mai rai huwa alladhi yakhluqu af'ala nafsihi, shi ke halittan ayyukan kanshi, babu maganar sa hannun Allah ciki.
Wa annaha tahduthu biduni mashi'ati Allah wa qudratihi wa iradatihi. Akwai abin da ake ce ma nufin Allah, akwai abin da ake ce ma mashi'ar Allah, abin da Allah ya so ya kuma zaba da ya faru. Akwai kuma abin da ake ce ma kudura, ma'ana iko na Allah da zartarwa na Allah. To su ba su yi imani da wannan ba. Saboda haka ne a nan ne suke da kamanceceniya a tsakaninsu da majusawa. Allah madaukin sarki muke roƙo da ya kare mu baki ɗaya. To a nan kenan akwai ƙungiyoyin da mun ambace su je, wanda na ce yau za mu ji ko suwaye irin wayannan ƙungiyoyin, to za a ji su ɗin cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To haka nan kuma wannan ma ya daidai da shirkan irin wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim game da mahaliccin shi. If qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Kaga rububiyya kenan. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce Allah mahalicci na, abin bauta na na gaskiya, shine wanda yake rayar da duk wani mai rai. Duk wanda ka gan shi da rai, Allah ya rayar da shi. Wa yumitu, duk kuma wanda ka gan shi da rai ya mace, ya rasa wannan ran, duk wanda ka ga ya mutu, to Allah madaukakin sarki ne yake kashe shi, shi ya karɓi ran. Qala, sai ce to in ka ce haka, ana uhyi wa umit, ni ma ina rayarwa ina matarwa. In gane ko? Shine sai yake cewa to in ka ce haka, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi. Annabi Ibrahim ya ce to in ka ce haka, to Allah ke zuwa da rana ta gabas, fati biha min al-maghrib, kai ka zo da ita yanzu ta yamma. To nan ne sai ya zamanto Annabi Ibrahim ya hujjace shi. Fa buhita alladhi kafara, wanda ya kafirce wa Allah sai ya ɗimauce dan bayan da zai yi, saboda an ce mai Allah ke rayarwa, Allah ke kashewa, sai ya zo ya kashe ya bar ɗaya a raye, ce na kashe na rayar. To sai aka Annabi Ibrahim ya ce to in ka ce haka, Allah yana zuwa da rana ta gabas, to kai ka zo da ita ta yamma. Kaga babu yanda za a yi haka yi, babu sihirin da zai iya zuwa da haka, ba yanda za a yi haka ya aiki, ba wata dabarar da za a yi ta zo da haka. Shikenan sai ya ɗimauce shi wanda ya kafirce. Mun gane ai ko? Yawwa. Fa hadha ja'ala nafsahu niddan lillahi ta'ala, wannan ya sanya shi shi yanzu shi kishiyar Allah ne, yana ja'in ja da Allah, cewa yuhyi wa yumitu bi zamihi, yana rayarwa yana kashewa a riyawar shi, kama yuhyi Allah wa yumit, kamar yadda Allah ke rayarwa yake matarwa. Fa alzamahu Ibrahim alayhi salam anna tarda qawlika an taqdira ala al-ityan bi shamsi min ghairi al-jihati allati ya'ti Allah biha minha. To sai Annabi Ibrahim ya lazimta mai, ya mai dole na cewa to yanzu koyo an tare da an na tarda qawlik, cewa zancen nan naka da ka ɗora shi cewa kana da iko na yau, saboda haka kenan fa alzamahu Ibrahim an tara da qawlak an tarda qawlika an taqdir ala al-ityan bi shams min ghairi al-jihati allati ya'ti Allah biha minha. Saboda haka Annabi Ibrahim sai ya zo mishi da magana da ta kore zancen shi na cewa baka da iko yanzu na zuwa da rana ta ɓangaren da Allah bai zo da ita ta nan ba, dan shi Allah ta inda yake zuwa da rana ta gabas, to kai yanzu ka zo da ita ta ɓangaren da ba ta nan Allah yake zuwa da ita ba. Domin na ce maka Allah yana rayarwa yana matarwa, sai ka zo da abin da yake ka ruɗar da jahilai, za su yarda da cewa eh fa lallai wannan gashi ya mutu kuma kai ka kashe shi, shi kuma wannan gashi ka bar shi kai ka rayar da shi, jahilai za su iya riya haka. To yanzu tun da haka ne kana da wannan ikon, to ka zo da rana ta fito ta inda ba nan Allah ya fito da ita ba, tunda ja'in ja kake da Allah. Walaysa hadha intiqalan kama zama ba'du anil jadal, bal ilzaman ala tardi dalili in kana haqqan. To wanzu wannan Annabi Ibrahim ya lazimta mai ne cewa to in dai da gaske ne, to yanzu ka zo da ranan ta inda ba nan Allah ke zuwa da tashi ba, shi mahalicci ga ta inda yake zuwa da tashi, to kai ka zo da ita ta inda ba ta nan yake zuwa da tashi ba. Kun gane ko? Wa min hada, daga cikin wannan akwai shirku kathirin mimman yushriku bil kawakib al ulwiyat, sai kuma shirka na mafi yawan wanda suke yin shirka ta wajen abin da ya shafi taurari da ke sama, masu bauta wa taurari.
Yaj'aluha arbaban, suke sanya taurari su zama alloli, mudabbira, masu shiryawa, li amri hadha alam, cewa su taurarin su suke gudanar da duniyar nan, su suke gudanar da mutane. Mun gane ko? Kama huwa mazhab mushrikin sa'iba wa ghairihim, kamar ita ce mazhaban wato mushrikai, matafiya kenan, fahimtar mushrikai kenan karkatattu, ta inda su suke ganin cewa taurari su suke komai. Wa min na daga cikin irin wannan shirkan, shirku ubad shamsi wa ubadin nari wa ghairihim, shirkan masu bautar rana da masu bautar wuta da wasunsu. Wa min ha'ula, daga cikin wannan, man yazrumu anna ma'budahu huwa al-ilahu 'ala al-haqiqa, akwai masu zaton cewa shi abin da yake mabauta shine abin bautan ga haƙiƙa. Wa minhum man yazrumu annahu akbarul aliha, akwai wanda kuma yake zaton cewa shine ma mafi girman alloli. Wa minhum man yazrumu annahu ilahun min jumlatil aliha, akwai wanda kuma yake cewa akwai dai alloli, to bacin allolin shi ma abin bauta ne, yana daga cikin su. Wa annahu idza khassahu bi ibadatihi wa tabattulu ilayhi wal inqita ilayhi aqbala alayhi wa tanabihi, kuma cewa idan ya keɓance shi da ibada kuma aka tabbata kan ibada shi din, aka kuma yanke zuwa ga ibada alaihi, saboda haka zai fuskanto kuma zai kula da haka. Wa minhum man yazumu anna ma'budahum al-adna yuqarribuhu ila al-ma'bud alladhi huwa fawqahu. Akwai kuma masu zaton cewa to wai abin bautan kala biyu ne, akwai abin bauta na ƙasa wanda zai kai shi ga abin bauta na sama. Wal fawqani yuqarribuhu ila man huwa fawqahu, akwai kuma na sama wanda zai kusantar da shi zuwa ga na saman shi shi ma, hatta tuqarribahu tilka al-alihatu ila Allah subhanahu, har in an kare tsanin wayannan allolin sai su kai shi zuwa ga Allah. Fataratan takthuru al-aliha wal wasa'id wa taratan taqillu, wani lokaci sai ga allolin sun yawa, wani lokaci kuma allolin sai su zame kaɗan, wai duk su ta nan za a biyo dan a kai zuwa ga Allah. To anan abin da nake so, akwai wanda mun yi magana da wanda ake ci musu aljahmiya. Akwai wani mutum da ake ce mishi Aljahm bin Safwan at-Tirmidhi, ya mutu ne hijira tana 128. Ya samu waɗannan miyagun tunanin ne nashi daga wani mutum da ake ce mishi Alja'd bin Dirham. Ishtaharat firqatuhum fi Khurasan, wannan ƙungiyar tasu ta shahara ne a can wani gari da ake ce ma Khurasan, garin a cikin Iran yake, a Iran ɗin kuma a arewacin Iran. Wantasharat afkaruhum fi zamani Bani Abbas, kuma wannan mugun tunanin nasu, tunani mai rusa addini, ya yaɗu ne a zamanin wato sarakunan Abbasiyawa, wa'anda jikokin Al-Abbas ne ɗan Abdulmuttalib, shi baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ɗan uwan mahaifin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi Al-Abbas. To jikokin shi sun yi mulki na a ƙarƙashin mulkin musulunci. To shine ake cewa wannan abin ya faru ne zamanin suna mulki. Mun fahimta ko? To menene abin da aka samu tare da su wanda suke rusa aƙida, wanda a nan ne ma ake jingina su, ake ci musu aljahmiya don jingina su zuwa ga wannan mutumin? Shine kore sufofi. Kore sufofi, ma'ana sufofin Allah da sun kore su, sun ce Allah ba a siffanta shi da komai, akwai Allah amma babu wata siffa da za a siffanta shi da shi. Kenan duk sun ƙaryata abin da Allah ya faɗi ta inda ya siffanta kanshi. To kaga wannan ana neman a nuna kaman ana neman a ce maka ne ba Allah, ko kuma ana neman a ce maka kenan inda wani abu zai bayyana gare ka ya ce shine Allah ka yadda. To kaga wannan yana da hatsari, kuma hatsari mai girma. Don su cewa suka yi, in an ce an yadda Allah na da siffa, to kenan hakan ya nuna za a kamanta Allah da wani. Su a wannan wato riɓewar ƙwaƙwalwar tasu. Sai na biyu, su suna cewa Alƙur'ani halitta ne, wanda kuma laifi ne mai girma na mutum ya ce Alƙur'ani halitta ne. Duk wanda kuma ya yarda da cewa Ƙur'ani halitta ne, to hukuncin shi zai tarar da azaba a gobe kiyama. In fahimta ko? Saboda haka laifi ne mai girma.
Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa su ne masu cewa Allah yana ko'ina, kuma baya halatta a siffanta cewa Allah yana kan al'arshi, bayan ayoyi na Alƙur'ani sun tabbata ar-Rahmanu 'ala al'arshi stawa. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al'arsh. Ayoyi ne da dama cikin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa abun bautar ku shine Allah, wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wannan wajibi ne a tabbatar da haka, saboda Allah ya tabbatar mu da kanshi. To su sai suka ce a'a, Allah yana ko ina, bai daidaita kan al'arshi ba, kuma baya halatta a siffanta cewa Allah yana saman kowa. To shi kuma abinda Allah Maɗaukakin sarki ce sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iin. Allah maɗaukin sarki ya faɗi asalin ita sama da ya take, ya ce wa hiya dukhanun, da hayaki ce ita, hayaki na mai hayaki na ruwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da yadda yake so ta tabbata, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To saboda haka su duk sun kore haka. Bayan nan sun ce ba za a ga Allah ba a gobe kiyama, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar cewa waɗanda suka yi imani suka shiga aljanna za su ga Allah Maɗaukakin sarki da idanuwansu. Manzon Allah ya fassara wannan maganan a cikin zantukan shi, kuma aya ta Alƙur'ani ta tabbatar da haka. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata aiki, suka yi aiki kamar suna ganin Allah, wato suna da abin da ake ce ma alhusna shine aljanna, wa ziyada kuma da daɗi kan aljannan. Babu ni'imar da take sama da ganin Allah a cikin aljanna, babu wata ni'imar da take sama da ita. To sai ya zamanto cewa su suna inkari, ba su yarda da wannan ba. Kaga suna musun faɗa Allah, suna kuma musun fassara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai akwai wani abu wanda mu ba za mu yarda da shi ba ma a aikace, su kansu ba za su yarda da shi ba a aikace, shine wai aljabru, cewa ɗan adam haka yake kawai kaman inji ne shi, juya shi ake yi, in an juya shi nan nan zai yi, kaman zombi ne kawai shi ɗan adam. Mun gane ko? Cewa ɗan adam bai da iko, bai kuma da zaɓi. Yanzu da mutum zai taho da mota ya zo ya taka mutane ya kashe, a ƙyale shi ya tafi, bai da iko, bai da zaɓi. Inda mutum zai ɗaga, kana ji kana gani, sai ya ɗaga ya nemi ya sa adda ya datse ɗanka ya kashe shi, kan maka kai ƙara, dan ba shi ya yi, bai da iko, sa shi aka yi. Kaga babu wannan zai da wannan. Muna fahimta ko? Su da kansu ma ba za su yi aiki da wannan ba. To shi yasa suke cewa shi ɗan adam, shi mutum, in ka ga mutum wato kenan babu wani dalilin da za a ce ma misali ba bambanci tsakanin mumini da wanda ba mumini ba. Wannan Allah ya zaɓe shi don yi aiki na gari, shi kuma wannan Allah ya zaɓe shi don yi aiki na keta. Kina al-insanu majburun ala fi'lihi, shi mutum kawai an mai dole ne akan abin da zai aikata. To kaga wannan ƙarya ce. To shi yasa malamai na Ahlus sunna sun yi ijma'i akan cewa zanadiqa zindiƙai ne wa'annan, ma'ana masu bayyanar da musulunci da ɓoye kafirci, zindiƙai ne wa'annan. Bayan nan sai akwai wanda muke magana ake ce musu ƙaramita. Su akwai wasu ɗan shi'a da ake ce musu al-ismailiyya, wanda ya kafa wannan shi'an a ƙarshen ƙarni na uku ne na hijira. Sannan wannan shi'an ta fi yaɗuwa a ƙasan Bahrain, ta yaɗu ne a ƙasar Bahrain da wani ɓangare na Syria da wani gari da ake ce ma Ahsa. Wani mutum ne ya asasa wannan shi'an da ake ce mishi Hamdan Qurmut a nan Kufa, wannan a ƙarshen ƙarni na uku. Amma yanzu an fi samun ita wannan shi'a a ƙasar Bahrain kamar yadda aka ji na faɗi. To su daga cikin abin da suke yi shine shari'a baki ɗayanta sun ɗauke ta sun jefa a bola. Su abin da suke cewa in dai shari'a ce, Yin aiki da wato kamar abin da ya shafi wato ibada, abin da ya shafi ɓangaren akhlaq, abin da ya shafi ɓangaren mu'amala, abin duk da addini ya zo da shi, suka ce wannan kawai na amawa ne, na amawa ne su. Amma su suna da kamar dai irin 'yan hakika, amma su suna da wani abin da yake ɓoye wanda ya wadatar da su ga wannan abin da ke bayyane, kamar yadda aka ji jiya ne bayani kan 'yan wahadatul wujudi. Sannan kuma su ba su yarda da ƙur'ani ba, kuma ba su kuma yarda da sunna ba a ma'anarsu da take bayyane. Shi yasa sai suke yin ta'awili, ma'ana suke juyar da fassara na ɓoye. Sannan kuma suna cewa kowane nassi a yana da zahiri, yana da baɗini. Ma'ana kenan akwai ilmin zahir, akwai kuma ilmul batin, kamar yadda za mu ji karkatattu daga cikin 'yan ɗariƙo suna faɗin wannan, musamman mu a ƙasanmu, tun da dama shalkwatar su ce. Sai dai kamar ga wanda ya rayu yanzu ya kai ɗan shekara 60, duk wanda ya kai shekara 60, kai da ɗan shekara 50 ma, zai godiya ga Allah ta irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya rusa ita wannan wato hanya ta wato ɗariƙa. Sun rushe yanzu. Duk inda ka je ka ga ana karatu, ana karantar da mutane, za ga Ahlus sunna suke yi. Takamar da suke ta ilimi babu, abin da ya ƙare a waƙa da zikiri da tsalle-tsalle da tatsuniyoyi, cewa wane in ya miƙa hannun shi daga nan hannun zai kai Kano, da dai tatsuniyoyi iri-iri ga su nan, ga tatsuniyoyi nan iri-iri, to duk sun ƙare a nan wurin. Sai kuma zage-zage da fajirci. Idan an zo da magana wacce take ake hujjace su, sai su bige da zagi ko su bige da kai ƙara, su ce za su haɗa mutum su kai shi ƙara, na kama shi na yi maganin shi, ya ka inda suka ƙare kenan a nan. To su wayannan daga cikin abin da suke akwai wato abin da ake ce mai ilhadi. Wato ilhadi ɓangare ne na abin da ya shafi shine kafircewa abin da addini ya tabbatar, shi ake ce mai ilhadi. Ɓangaren aƙida, su sun yi imani da aƙida irin na gumaka, ɓangaren falsafa, musamman falsafan mutanen Greek. Suna kuma kore da sufofin Allah Maɗaukakin sarki. Wasu ma daga cikinsu sun yi inkarin cewa akwai Allah, ba su da akwai Allah ba, da irin abin da ya tabbata na ma'ana na shari'a. Sannan daga cikin abin da waɗannan 'yan shi'an suke wanda ake ce musu alƙaramita, shine akwai ta'addanci da kuma kisa. Sun shahara da ta'addanci da kisa da zubar da jini. A shekara ta 317 bayan hijira sun kutsawa garin Makka, suka kashe masu suka kashe alhazai, sannan suka sace Hajarul Aswad, wanda da yake so ya ga wannan ya duba littafin wato da ake ce ma a wanda Ibn Kasir ya rubuta da ake ce ma Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 15 daga shafi na 278 zuwa shafi na 284, zai ga wannan bayanin ta abin da ya shafi wato satan Hajarul Aswad da abin da ma ya same su. Sai kuma daga cikin abin da suke akwai at-tanzimu sirri, wato wani irin shiri irin kamar nau'i na ƙungiyar asiri, wato wani tsari na da'awa da suke a asirce, wanda suke amfani da wasu matakai da kuma ƙulla bai'a ga shugabanninsu. Shi yasa malamai sun tabbatar da cewa, ma'abota ilimi sun tabbatar da cewa irin wannan shi'an kafirai ne su, kamar yadda irin shi'a imamiya irin ta Iran ta yau su ma kafirai ne. Wannan duk shine abubuwan da ya kamata da a fahimta akan wannan. Mun gane ai ko? To sai wayanda ake ce musu alƙadariya. Su ƙadariya sun samu ne a ƙarshen ƙarnin farko aka same su.
Akan hannun wani mutum da ake ce mishi Ma'bad al-Juhani, sai kuma wani da ake ce mishi Ghailan ad-Dimashqi. Ita ce farkon ƙungiyar da ta saɓawa addini a matsalan ƙaddara. Ba su yi imani da ƙaddara ba, su haka su suke. To daga cikin abin da suke a kai shine inkarin ƙaddara. Suna cewa Allah Maɗaukakin sarki babu wani abin da ya samar da ake cewa ƙaddara. Wato in ka ga aikin bayi da suka faru, to kafin faruwarsu ba ƙaddara Allah ba ce ba. Suka ce ba wani maganan ƙaddara, wannan daga mutum ne. Shi kuma ƙa'ida ta addini, imani da abubuwa shida ake imani: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari, shine lamba ta biyar. To su ba su imani da ƙaddara ba. Mun fahimta ai ko? Ba su imani da ƙaddara ba su wayannan. Sannan sai inkaru ilmin lahi sabiq. Su suna da inkarin cewa abin da ya gabata, cewa Allah bai da ilimi da abin da yake can ya gabata. Ma'ana kafin abu ya auku su a wurinsu Allah bai da ilimi a kan shi. Su gudatun su kenan. Ma'ana Allah bai san abu ba, duk abin da ka gani sai bayan ya faru Allah ke sani. A wannan ɓannar tasu kenan. Sannan kuma sun tabbatar da cewa bawa ne ke da cikakken iko akan aikin shi. Idan ma har za ka yi abu baka buƙatar insha Allah, dan kai ne ke da cikar iko. Kaga wannan ɓanna ce. To idan mutum ya mutu fa, ya ce zai yi gobe sai ya mutu yau, to ina ikon yake? Ashe kaga Allah ne ke da iko. Sun ce bawa shi ke da wato iko akan aikin shi. Suka ce mashi'a, abin da Allah ya so, ba ta da alaƙa da abin da ya shafi aikin bayi. Kaga wannan ma ɓanna ce mai girma. To saboda haka Abdullahi dan Umar yake cewa idan ka gamu da waɗannan ka ce musu ni na barranta da su, su ma sun barranta da ni, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim. Shi yasa ake cewa su ne majusawa na wannan al'umma, ma'ana su ne arna na ɓangaren wannan al'umma. To wannan su ne abubuwan da na ce zan ɗan yi bayani game da su wayannan. Yanzu sai fasali na gaba kafin dai mu tsaye da karatun. Fasali na gaba abin da zai mana bayani a kai shine wato fi shirki fil ibada, shirka wajen yin ibada. Wannan ya daga cikin matsaloli, dalilin aiko manzanni kenan, dan Allah ya hana shirka wajen yin ibada. Su manzannin dan su kira a daina shirka, dan su kira a dinga yin ibada ga Allah kaɗai. Dalilin aiko manzanni kenan. Dalilin kuma yaƙar su wa'annan ɗin kenan, wa'anda suke masu shirkan kenan. Dalilin da yasa aka yaƙe su kenan. Dalilin da yasa aka halatta jinin su kenan. Dalilin da yasa aka halatta dukiyar su kenan. Dalilin da yasa aka halatta su kan suka zame bayi da matan su kenan. Duk wannan ne dalilin duk da yasa aka aiki, aka yaƙi kenan, aka shar'anta yin yaƙi kenan. Mana yake cewa wa amma shirku fil ibada, amma shirka wajen ibada, fa huwa ashalu min hadha shirki wa akhaffu amran, shi yafi sauƙi daga wannan shirkan da muka yi bayani, kuma fi yafi saukin al'amari. Fa innahu yasduru, domin shi yana tasowa ne mimman ya taqidu, ga wanda ya kudurcewa annahu la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta da awa ibada sai Allah, wa annahu la yadurru wa la yanfa'u wa la yu'ti wa la yamna'u illa Allah. Kuma inda al'amari yake, babu mai iya cutarwa, babu mai iya amfanarwa, babu mai iya badawa, babu mai iya hanawa sai dai Allah. Wa annahu la ilaha ghairuhu, kuma babu wani abun bauta sai Allah. Wala rabba siwahu, kuma babu wanda yake mai iko na halitta da gudanar da halittu da duk iko sai shi. Walakin sai dai la yukhlisu lillahi fi mu'amalatihi wa ubudiyyatihi. Da mutum ya faɗa haka, amma in ya zo bai tsantsanta ibadan ga Allah wajen mu'amala tsakanin shi da Allah da kuma ibada. In ya taho sai ya zamanto cewa ibadar da ya yi ba dan Allah ya yi ba, yana nufin wani Allah. Ya ba da sadaka amma ba saboda Allah ba, ya nemi ilimi amma ba saboda Allah ba, ko ya zo yana karantarwa amma ba Allah yake nufi a karantar wanda yake yi ba, ko yana wani aiki na Allah amma ba Allah yake nufi akan wannan aikin ba, yana son mutane su yabe shi.
Yana yi domin samun totuwar duniya. To kaga inda matsalar da take kenan. Bal ya'malu, yana yin aiki ne li hadhi nafsihi taratan, dan rabon da zai samu, rabo na ran shi a wani lokacin. Wa li talabi duniya taratan, wani lokacin kuma dan neman duniya yake yi. Wa li talabi rif'ati wal manzilati wal jahi inda al khalqi taratan, wani lokacin kuma neman ɗaukaka da matsayi da alfarma a wurin bayan Allah a wani lokacin. To falillahi min amalihi wa sa'ihi nasib, Allah yana da rabo a aikin da yayi da yunkurin da yayi. Wani nafsihi, shi ma ran shi, wa hadhihi, da rabon shi, wa hawahu, da sarran shi, nasibun, su ma suna da sarrai. Wani shaytani nasibun, shi ma shaytan na da rabo. Walil khalqi nasibun, su ma halittu suna da rabo. Wa hadha halu aktharin nas, wannan mafi yawancin mutane halin su kenan, haka suke yi. Wa huwa shirku alladhi qala fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shine shirkan da annabi ya ce, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fi ma rawahu Ibn Hibban fi sahihi, wanda Ibn Hibban ya rawaito a cikin littafin shi, ya ce ashirku fi hadhihi al-umma, wato shirka cikin wannan al'umma, akhfa, ta fi ɓoyuwa, min da bibin namli, daga tafiyar tururuwa. Qalu, sai suka ce, wa kaifa nanju minhu, to ya za mu mu kuɓuta daga shirka ya Rasulullah? Qala, sai ya ce, Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ni dai ina neman ka tsare ni, an ushrika bika, in yi shirka, in haɗa ka da wani wajen ibadar da kai kaɗai ya kamata a keɓe, a tsantsanta ta gare ka, a nufe ka wajen aikata ta ko wajen faɗarta. Wa ana a'lamu, ina sana in yi haka, ya Allah ka tsare ni. Wa astaghfiruka, amma ina neman ka yafe min, lima la a'lamu, ga abin da ni ba ni da sani. Shine mafitar. Ya zama niyyar ka kenan ba za ka yakan ba, kuma kana neman taimakon Allah, kuma kana neman yafiyar Allah. In gane ai ko? To kenan farriya, yin riya, kulluhu shirkun, dukkan shi shirka ne ita riya. Mutum dama yana aikin ne don mutane su gani. To kaga Allah na da rabo, shedan na da rabo, sannan ran shi na da rabo. Shine ita riya abin take nuna kenan. Ya yi aiki ba don Allah ya yi aikin ba, ya ba da sadaka ba don Allah ya ba da sadakan ba. Kaga inda bala'i yake kenan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, kul, ka ce ya kai wannan dan albarka mai cike da albarka, ya kai Annabi Muhammad, ka ce, innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku, ma'ana ba mala'ika ba ne bani. Mun fahimta ai ko? Ba mala'ika ba ne bani, a'a, ni ma kamar yanda kuke mutane, kuke aka haife ku tsakanin uwa da uba, haka ni ma aka haife ni. Shine mutuntakar ta annabi, cewa ba mala'ika ba ne ba shi. Mun fahimta ai ko? Yabu ya ka mutum ne ni kamar ku ta wajen abin da ya shafi wato halitta, ni mutum ne kamar ku, sai dai bambanci na da ku, annabi ne ni, yuha ilayya, ana mun wahayi, kuma wahayin da ake mun, annama ilahukum ilahun wahid, abin bautan ku fa ɗaya ne, ku sani abin bautan ku ɗaya ne. To faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke ƙaunar gamuwa da Allah abin bautar shi na gaskiya, dan gamuwar ta kyau, ya je ya tarar da sakamako, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na gari. Wani irin aiki ne na gari? Shine aikin da Allah ya ce a yi ko annabi ya ce a yi, a yi wannan aikin saboda Allah kaɗai, kuma wannan aikin ka kwaikwayi annabi wajen aikata shi. Sannan ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada kuma ya haɗa wani wajen yi ma Allah ibada. Duk abin da za ka yi, kada ka faɗi domin wani ya ji ya ji daɗi, kuma alhalin kai wannan aikin kana yin shi saboda Allah. Kada ka yi don wani ya gani ya yaba, alhalin kuma wannan aikin kai don Allah kake yi. To duk shine abin tsoron riya kenan.
Ai kama annahu ilahun wahidun, kaman dai yadda ka sani cewa Allah abun bauta ɗaya ne, la ilaha siwahu, ba wani abun bauta sai shi. To fa kadhalika, kamar haka ne, yambagi an takuna al-ibadatu lahu wahdahu, ya wajaba ibada ta zama gare shi ne shi kadai. Fa kama tafarrada bil ilahiyya, kamar yadda Allah ya kadaita wajen abin da ya shafi ibada a gare shi shi kadai, yajibu an ya tafarrada bil ubudiyya, ya wajaba da ya zamanto cewa Allah ya kadaita wajen duk abin da zaka yi na ibada shi kadai zaka ma. To fal amalu salih, aiki na gari, huwa al khali min riya, shine ya kuɓuta daga riya, al muqayyad bis sunna, wanda aka kayyade shi a sunna. Wa kana min du'a'i Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, yana daga cikin addu'an da Umar dan Khattab yake, Allah ya shi, Allahumma ij'al amali kullahu salihan, ya Allah ina roƙonka ka sa aiki na baki ɗayan shi ya zama nagari. Ma'ana nagari, aikin nan sai in ka ce ayi ne zan yi, ko in annabinka ne ya ce mu yi, ya zamanto yana daga cikin aikin da zan yi. Kuma aikin nan in yi shi saboda kai kai kaɗai, ba saboda waninka ba. Kuma aikin nan in kwaikwayi annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen aikata shi. Wannan shine aiki na gari. Waj'alhu liwajhika khalisan, kuma ka sa wannan aikin saboda kai ne kadai a keɓance. Wala taj'al li ahadin fihi shay'an, ya Allah kada ka sa wani yana da rabo akan aikin da zan yi a ce wajen aikatawa na nufi shi. Ya Allah kada ka sanya min haka. Wannan shine abin da malam yake faɗi kenan. Mun fahimta ko? To wa hada shirku fil ibada, wannan shine shirka wajen yin ibada. Yubtilu thawab al amal, shi ke bata ladan aiki. Mun fahimta ko? Wa qad yu'aqabu alayhi, kuma za a iya mutum azaba ma akai, idan kana al'amalu wajiban, idan wannan aikin wajibi ne, aiki ne na wajibi sai ba saboda Allah ba, to sai an mai hukuma dan aikin bai yi ba. Fa innahu yanziluhu ko yunziluhu manzilata man lam ya'lamhu ko ya'malhu, domin ya saukar da shi matsayin wanda bai aikata wannan aikin ba. Fa yu'aqabu ala tarkil amri, saboda haka za a mai uquba a gobe kiyama akan cewa aikin da aka ce yayi bai yi ba, domin ba dan Allah yayi ba, yayi domin wani Allah, to aikin a matsayin yadda ba a ɗauka bai yi ba. Fa innahu subhana, domin Allah tsarkakken sarki, innama amara bi ibadatihi ibadatan khalisa, Allah ya yi umarni a yi mishi ibada, ibada wacce take keɓaɓɓiya, tsarkakakkiya, tatacciya, wanda ba a nufi wani shi ba wajen aikata ta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma umiru, ba a yi masu bayi umarni ba, dukkan halittu ba a yi musu umarni ba, illa liya'budullah, sai dan su yi ma Allah ibada, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini ga Allah, hunafa, kuma suna kaucewa duk wata hanya wacce take ta shirka, suna tabbata akan hanya wacce take ta kadaita Allah. Wannan shine umarnin da aka yi. To za mu dakata a nan a cikin paragraph kenan. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, sai mu ɗauko daga farkon paragraph ɗin don ya zama ma'anan ta cika daidai. To da fatan abin da muke yi, abin da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukin sarki ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure, Allah muke riko da ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.